Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wata rana, Mala Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasan an tafi Tabuk, yaƙin da aka shirya za a tafi, har Saidina Usman ya ba da dawaki, ya ba da raƙuma da lodin kaya wajen 1000 kenan, wanda har Annabi sallallahu ya yi murmushi ya ce Saidina Uthman, duk abin da ka yi Allah ba zai cutar da kai ba. Kuma ka san su wannan manzon Allah ne ya yi musu alkawari, ya gaya musu kuma su ne 'yan aljanna, kuma ya tabbatar, kuma duka nasi gashi nan ya tabbata. Da ake tafiya yaƙin Tabuka ɗin, ba a yi yaƙin ba saboda su manyan kafirai na duniya ɗin da suka gani sai suka tsorita, saboda suka yi ba a yi yaƙin ba, suka koma. Abin da nake so na gaya ma shine lokacin da ake tafiya Tabuka ɗin, akwai ruwan da suka zo suka samu na ainihin mutanen wannan Adawa ɗin, Samud, mutanen Salihun nan. Ai da suka zo suna tafiya a hanya, akwai rijiyar da suka zo sai suka ce su suna so za su ɗiba ruwa a wajen Tabukan. Sai Annabi sallam ya ce a ku bari, ku zo ga wani ruwa inda za ku yi amfani da shi. Sai Annabi sallam aka zo, ruwan ɗin yana ɗan bulbula kaɗan kaɗan, ga wancan ruwa inda za a ɗiba da yawa, ga nan kuma ruwan yana ɗan bulbula kaɗan kaɗan, kuma ga mutane, kaga dubbai ne mutane ake tafiya da su wajen 10,000. To sai manzon Allah sallam ya ce a ɗiba ruwa, aka ɗiba ruwa a cikin misali kamar a ce ko moɗa ko ƙwarya ko ƙoƙo ko abin da ake ɗiban ruwa, duk kalmar da ka faɗa dai yayi daidai. Da aka ɗiba masa sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son gaya ma mu'jizan manzon Allah sallallahu. Sai manzon Allah sallam sai ya wanke hannunsa biyu kuma ya wanke fiskansa. Da ya wanke hannunsa ya wanke fuskansa, sai ce to ku tafi da wannan ruwa ɗin a cikin wannan mazubin ko wannan kokon ko wannan ƙwarya ko kuma wannan akushin. Sai ce to ku je ku zuba ruwa a gwajin inda ruwa ke bulbulowa kaɗan kaɗan ɗin, kuma ga sunan dubbai, ruwan ba zai ishe su ba. Da aka je aka zuba, Mala Ibrahim, ruwan ne ya dinga bubbuga bol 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 bol. To a taƙaice dai aka sha, aka sha, masu wanka suka yi wanka, masu abin da za su yi duk aka yi da ruwan nan. Ruwan nan na nan daram, sai bulbula yake yi. Kai daga ƙarshe ruwan ma sai ya zama in mutane sun taso daga ko Iraki ko suka zo suka taso daga Busra ko suka taso daga Sham, inda wanda za su bi ta wurin, ta wurin sai ya zama zango, sai ya zama wajen da ake sansani ko a huta, sai a sha ruwan, masu wanka, masu ɗiban safiya ruwa su ɗiba safiya reserve su ɗiba, wajen yana nan. Kai har zamanin Sayyidina Umar ruwan yana nan. Sai Sayyidina Umar a zamanin shi yana khalifa ya ce a je wajen a gine shi ya zama kaman rijiya, a gine shi saboda kar wani rairayin sahara ya zo ya binne shi. Ai ruwan Zamzam nan, ai sahara ya taba zuwa ya binne wajen ruwan Zamzam nan. Ai kakan manzon Allah sallam da Harisu babban ɗansa su suka tone wajen suka nema, har Ƙurashawa suna musu izgili, to ba kun ce akwai rijiyan kakanku ba, to ba ku samu ba. Su tona nan ba shi ba ne, su tona nan ba shi ba ne. Kuma duk wanda ya san sahara, sahara yana iya zuwa ko gida ne wallahi ya rufe shi, ya rufe gidan, gidan ba tare da ya rushe ba, tsaban tarin yashi wala ba za ka ga gidan ba, amma gida kuma na ciki. Sai dai ka san duk abin da yake ciki, ko mutum ko dabbobi, duk za su mutu saboda yashi ne ya zo dankara a wajen. Kuma har yanzu Saudiya tana da irin wannan saharan ta waɗansu wurare za ka gani. Don haka wannan rijiya Sayyidina Umar ya sa aka gine bakin aka gyara shi. To a taƙaice, Malam Ibrahim, har yanzu rijiyar nan nana. Ran da na tafi ziyara insha Allah zan yi hoto a wurin, yi bidiyo na turo maka domin ka sa shi cikin tarihi. To har yanzu wannan ruwan yana nan a yanzu da nake gaya maka 2022, har yanzu rijiyar yana nan. Wannan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Sayyidina Umar ya umarce shi ya gina gwajen, Jabir, wanda baban shi ya rasu ya bar 'ya'ya mata guda 9 ɗin nan. To shi wannan Jabir ɗin shi yana hakimi a wurin, shi ne ke yin sallah yake musu limanci. To hakimi ne a gwajen. Saboda haka shi ne zamanin Sayyidina Umar ya umarce shi ya ce ya gina gwajen a gyara saboda sahara kada ta rufe rijiya. To har yanzu wannan rijiyar kamar yadda na gaya maka tana nan.
Har an mai da shi ana noman rani a wurin, ana noman rani. Kamar yadda na gaya maka, da lokacin da ba a samu develop haka ba, mutanen Kufa, mutanen Busra, mutanen Iraki, mutanen Yamal in sun zo a wurin suke wanka, su sha ruwa, su yi guziri kuma su wuce Makka a wurin wannan rijiyar. To amma yanzu ana noman, har noman rani ake yi a wurin. Ka duba dai, duk da wajen kaga kamar sahara ne, amma saboda wannan albarkan wannan ruwan har yanzu ana yin kamar noman rani. Kuma na yi maka insha Allah ran da duk na je zan je wajen ɗauki hoto in haska rijiyan kuma in turo maka shi ka gan shi. Har zamani Sayyidina Umar ne aka kewaye, wanda ya kewaye gina ya gyara bakin rijiyan shine Jabir bin Abdullah wannan.